Yanayin rayuwa yana caccanja na abubuwa kuma, amma kai gaba ɗaya ka matsa kanka sai aure. So in kai haƙuri, wata ran sai ga ka samu damar da idan mata huɗu ne ma za ka iya yi. So amma yanzu bai kamata a ce ka matsa kanka ba. Idan ka riƙe ta da mutunci, ita ma za ta ci gaba da girmama ka. So amma duk irin soyayya take tsakaninku, idan ya kasance wasu abubuwan sukan iya kai kawo, baka iya kula da gidanka, to sai ga abubuwan suna ta ja baya.
Wallahi yaya, wannan din ma matsala aka samu, amma insha Allah akwai abubuwa da muke shiryawa ko?
Eh to ai kullun dama kake cewa akasi, akasi, akasi. Mu ai akasin ne ba ma so mu je, duk da an san komai kaddaran mutum ne ai. So amma dai idan kai abu mai kyau, mu ma za mu ringa jin daɗi ai.
Insha Allah daga wannan yaya ba za ka ƙara jin komai ba ko?
Wallahi.
Insha Allah.
Dama sai dai ka san fa abin sai a hankali ko? Ka san yanayin da ake ciki.
Wallahi haka ne. Wallahi haka ne. Ba dan dama abun nan ba ai da tuni mu ma sai dai mu taimaka wa wani.
In Allah ya yarda. An kusa a yi.
To gano sai a yi haƙuri, ka gane?
To alhamdulillah. Yau mun gode yaya.
Mun gode yaya.
Mun gode, Allah saka da alkhairi. Yau sauka lafiya.
Da gaida gida.
Sauka lafiya. Yau ko da yake ai ba sai na taka masa ba ko?
To, eh.
Shine yanzu abin da za a yi. 2000 ne.
Ai, yaushe rabon mu da wannan?
Yanzu ki riƙe 1000. Kin gane? Ki ba ita yar uwarki 500. Yauwa, don ba zan ma shiga ɗakin ba saboda fushi take da ni.
Ita ma bacci take.
Yauwa, zan je can. Kan ga su ma sai in ba su wannan.
Haka ne.
Yau dai Allah ya kawo cefane yau.
Kai alhamdulillah.
Na jiya ma bashi aka ci, da ƙyar aka samu bashin ma.
Eh. To ai ku kaga dai yanzu mun gode wa Allah.
Dan Allah ku cancana.
Aba.
Wannan 500 biyar ɗin ko sati ɗaya ne taimako.
Ka san fa halina. Ka san na halina da cancane cancanen kuɗi.
Yawwa. Yawwa, saboda kafin a ƙara samun wata
Wallahi, dan ma ƙarshen satin nan Allah ya yarda.
ya kusa. Alhamdulillah. Bara in je.
To a da lafiya.
Yawwa.
A da lafiya mai gida.
Haba mala. Wani irin shashanci ne wannan? Ka san ba za ka iya riƙe yarinyar ba, ka sa muka baka aurenta?
Ba haka ba ne baba. Kai haƙuri, kai gajen haƙuri ne baba.
A gudawa ce ni.
Lokaci kaɗan baba muke jira, kaɗan wallahi ya rage.
Baba, dan Allah ka yi haƙuri, insha Allah komai zai saura kiris.
Mahaukaciya. Yana miki daɗin baki. Ita ba mahaukaciya ba ce? Shayya wuya kamar na ɗaga shayi.
Baba ita ma ta fahimta, tunda ta fahimta ai kai ma ya kamata ka fahimta ai.
Ba zan fahimta ba sai ka rufe da duka.
Insha Allah.
Sannu baba.
Sannan ki.
Ina kwana?
Lafiya.
Ina gajiya. Dan Allah baba ka yi haƙuri, amma insha Allah saura ƙiris.
Haki ku rena mutane hankali. Saura kiris jifan yara kenan. Ta ce saura kiris, ya ce saura kiris, kin ce ajiya kuka bayar?
Baba haƙurin da shi zaka ci gaba da yi. Insha Allah komai zai warware nan ba da daɗewa ba, kai ma zaka ji daɗi baba.
Allah gafarta malam, na dawo. Na shaida maka kamar yacce na zo a baya. Na yadda na sahale mai na sai da kayan ɗakina ya ƙara aure. Amma malam abin har ya fi na da talaucin da muke ciki. A yanzu haka ma malam talaucin da muke ciki har ya fi na da wanda muke ciki.
Talaucin ya fi na da. Kuma kun yi umarnin da abin da na umarce ku da shi? Kuma kun yi amfani da abin da na umarce ku da shi? An aiwatar da wannan al'amari a cikin ƙarshen sati?
Malam, ranar Asabar ma aka yi shi.
Ranar Asabar? Ai banzan rana ce. Ke da na gaya miki a aiwatar da abin nan tsakanin Talata ko Laraba ko Alhamis ya yi tsanani ya kai Juma'a bata tare ba? Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Kun tafka babban kuskure da kuka aiwatar da wannan tariya a ranar Asabar. Ranar Asabar ba ta ɗaya daga cikin ranaku masu kyau wanda taurari suke alfahari da su. To, abin da za mu yi, dole za mu sake komawa cikin littafin Kitabul Dumuji. Littafin ya sake ba mu dama a kan cewa yayin da mutum yake cikin matsi bayan ya ƙara auren ma ya yi ta biyu, to ya ƙara zuwa ta uku.
To yanzu malam, in kuma aka ƙara ta uku ya kenan?
Haka littafin Kitabul Dumuji ya ba da dama. Baiwa Allah, kamar yadda na baki umarni kika sahale wa mijinki ya ƙara aure, ki je ki shawarci abokiyar zamanki ta sahale wa mijinku ya ƙara aure, shine za ku fita daga cikin wannan tsanani. Gashi, gashi, gashi ƙasa ta nuna, gashi ƙasa ta ba mu labari, ga manya-manyan jibajibanku, ga manya-manyan motocinku, ga kuɗinku tari guda, ga sunan suna kusa da ƙarshen sati. Banda kuskuren da kuka yi, da tuni ba kwa cikin matsanancin hali na rayuwa.
Allah gafarta malam, yanzu yacce za a yi zan je gida in shawarce ta. Duk abin da ta ce sai in zo in sanar maka.
Baiwa Allah, in bata gamsu da maganar ki ba, ta zo mu nuna mata arzikinku yana dab da raskarku. Ina ganin in ta ji bayani daga wajenmu za ta fi gamsuwa, ita ma ta sahale masa ya ƙara aure. Baiwa Allah, kin ganni nan sunana Malam Gobe da Nisa. Kin san me yasa ake gaya min Malam Gobe da Nisa? Ki je ki aiwatar da abin da na umarce ki, za ki tabbatar da sunana na Malam Gobe da Nisa.
To shikenan malam, nagode, zan kawo ta hannan in ma bata yarda da abin da zan gaya mata. Nagode malam, sai ka ji ni. Sai an jima.
Kina ji na?
Na je gurin malam ya tabbatar min da cewa dole sai kin bashi dama ya ƙara aure.
In ba shi dama ba kika ce?
Ƙwarai kuwa.
In ba shi dama? Kishiya a nan gidan?
Ni ma baki ga daman da bashi ya ƙara da ke ba, don haka ke ma ya zame miki dole ki bashi dama ya ƙara aure.
To dududu ma yaushe aka yi auren namu, yaushe ma aka yi auren namu da zan sake bashi wani dama har ya kuma yin wani auren?
Ba wannan zaki duba ba, wannan ƙangi na talaucin da muke ciki shi zaki duba. Yanzu in kika bashi dama ya ƙara, muka zo muka fita daga wannan ƙangin talaucin ba mu huta ba.
To shikenan zan bashi dama, amma dai gaskiya kin san kana zaman zaman ka sai a karo maka wata kishiyar ta zo ta ɗaga maka hankali ta hana ka rawan gaban hantsi. Shine kawai wallahi.
Ba da wannan zaki la'akari ba, ni yanzu da kika zo kika tarar da ni, zaman mu muke zaman lafiya, makota har son zaman mu suke yi. Don haka wacce ma za ta shigo in ta zo ta ga yanayin zaman mu bata isa ta kawo mana matsala a ciki ba.
To Allah ya sa haka ne.
Yawwa, ko kefa yar uwata.
Akan sai da kayan ɗakin nan, kar ki samu damuwa. Wallahi ana auren nan, ana auren nan ina mai tabbatar miki da cewar a satin da aka yi auren nan komai zai warware. Zan sai miki kayan ɗakin ki, ke zan sai miki wanda ya fi wannan ma. In guda 10 kike so zan sai miki wanda za ki sa yau, ki sa gobe, ki sa jibi, ki sa gata.
To shikenan mai gida. Zan sai da dukkanin kayan ɗaki na zan baka kuɗi.
Alhamdulillah. Yawwa, amma abin da nake so da ke dan Allah dan Annabi kar ki bari baba ya sani.
In Allah ya yarda ma ba zai sani ba.
Saboda kin san shi har yanzu bai fahimce mu ba. Ke gashi kin fahimta daga zuwanki, amma shi har yanzu bai fahimce ni ba.
Zan sai da shi, amma abin da nake so da kai, ni dai kawai ka riƙe min alkawari da amana. Amana.
Kar ki damu, an dai alkawari ne, na riƙe shi gagam ba zan saki ba.
To, Allah ya sa.
Gaskiya ina son magana da kai.
Magana kuma? Tun muna ciki ba mu magana ba kuma sai da muka fito waje.
A'a, daman jira nake in ka shirya, in ka fito za ka tafi sai in gaya maka.
To tunda kin san muhimmiya ce ai kamata ya yi ta a waje, kuma ma yi ta a waje.
Akan wannan ƙarin auren ne.
Wai har yanzu wannan maganar ƙarin auren bata fita daga bakin ki ba?
Ya za ta fita daga bakina? Kana gani ita kanta fa waccan fa. Ciki gare ta.
To kin san da haka kuma ke cewa in ƙaro aure?
Ya ba zan ce ka ƙara ba, ni kaina ga yarinya. Malamin nan ya tabbatar min da cewa muddin ka ƙara aure a ƙarshen satin nan to komai zai warware mana duk wannan wahalar da muke ciki.
Kin ga ni fa na gaji da wannan ƙarshen satin naku. Na gaji gaskiya. Kawai.
Gaskiya fa ba zancen gajiya. Shi yasa ma na ce mu yi zancen nan tunda kaga yanzu in ka tafi sai ka kwana biyu zaka da cikin gidan nan.
Ba wani abu zan duba.
Kamar yaya zaka duba ban gane ba. Gaskiya a'a, ni kawai mu yi magana ta fuskantar juna a yanzu.
To kuma ba sai an yi shawara ba tukunna? Eh? Kina gani dai na daɗe ina shiga cikin irin wannan kuncin rayuwa akan wannan ƙarshen satin ƙarshen satin. Kuma duk ke ce musabbabin haɗa wannan abu.
Ka san dai ina ƙaunar ka ko? Saboda soyayyar da nake maka sai da na sai da kayan ɗaki na ka ƙara aure.
Naji, ban ce ki min gori ba. Shikenan. Ba matsala, in na dawo sai mu ci gaba da magana.
To shikenan. Ka gaishe ta. A da lafiya.
A baiwar Allah, na san zaki mamakin gani na a wajenki.
Dole ne mamaki yayi.
To karki mamaki. Wato abin da nake so shine na zo wajenki ne domin mu haɗa gwiwa mu wani abu. Aurenki nake so ne.
To.
Su abubuwa ne har yanzu ba su kammala ba. Kuma sannan babban uzurin a nan shine a yanzu dai haka ba ni da kuɗin da zan aure ki. Idan muka tashi wannan auren ma bashi nake so a yi shi a bisa sharaɗi da an yi zan danƙa miki kuɗaɗenki a hannunki. Kin yi mamaki ko? Eh, to zan warware miki. Wato ni ɗin nan da kike gani na mashahurin mai arziki ne. Arzikin ne kawai bai ƙaraso ba. Akwai wani malami na da ya gaya min cewar da zaran na ƙara aure, da zaran na ƙara aure a ƙarshen sati kuɗaɗe na za su ƙaraso.
To, kai kuma wannan wani malami ne baka wannan fitawa?
Malam Gobe da Nisa.
Malam Gobe da Nisa?
Kin san shi ne? Ƙwarai kuwa.
To shikenan, ba damuwa. Zan je in yi shawara.
To yanzu dai buƙata ta karɓi kenan.
Zan dai je in yi shawara.
To shikenan. Zuwa yaushe zan dawo?
To. Zan dai je kawai da yin shawara da mama na.
To ba matsala. In an kwana biyu zan zo to.
To ba damuwa.
Yawwa. Na gode. Sai na zo.
Yawwa ƙawata, kin san me yasa na kira ki?
A'a.
Gaskiya yau ina so mu je gurin wannan malamin naki na Gobe da Nisa.
Au, kin shirya kenan.
Allah, saboda ina da wata buƙata.
To, in dai kin shirya dai mu je kawai.
To ba damuwa, amma ya kike ganin yanayin aikin shi da kuma kuɗin da yake cajan mutum?
Wallahi aikin shi kamar yankan wuƙa yake. Wallahi bari in gaya miki, in ya miki aiki, wallahi baya ma jira sai kin bashi wani abu, sai yanayin aiki, sai kin ga yanda aikin yayi, in bukatan ki ya biya sai sannan ki biya shi daga baya. Wallahi na gaya miki.
Ba damuwa, to insha Allah za mu je dai yau. Gaskiya kam shi isa ma na kira ki. Yawwa malam. Abin da ya kawo ni, ina so a buga min arzikin Sabo.
Sabo? Sunan kenan ba laƙani?
A'a babu.
Sabo.
Sabo.
Gashi. Na buga arzikin Sabo Kuma na gano arzikin Sabo a ƙarshen sati yake. Don haka Sabo yana dab da samun arziki.
To, Malam Sabo ya zo gidanmu, ya zo min da magana aure. Amma ya ce ba zai kawo komai ba, ba zai bada kuma sai ƙarshen sati.
Ai ni sai yanzu na gane sabon ba. Ai sabon na gaya miki, kin gani arzikinsa yana ƙarshen sati. Kin ga manya-manyan motocinsa, kin ga manya-manyan jifa-jifansa, kin ga manya-manyan kuɗaɗe tari-tari, ɗauri-ɗauri, ɗauka kawai zai. Kuma ina mai tabbatar miki da cewa matar Sabo nan ta zo na duba littafin Kitabul Dumuji na ba ta fatawa, sun yi kuskure ne na farko, sun sake kuskure na biyu. To tun da ke ce ta uku, to ki tabbatar cewa wannan biki da za a yi tsakaninki da Sabo an yi shi tsakanin Laraba ko Alhamis, kada ku kai Juma'a, saboda arzikinsa yana kusa da shi. Ɗauka kawai za ku yi. Ai ni sai yanzu ma na gane ki. Ai kin taɓa zuwa kin ce na buga miki sa'a, kuma na buga miki sa'a, na ga sa'a ki, ashe sa'a taki tana tare da Sabo. Eh, ai ina gaya miki, ki gani, ai ina gaya miki, ke ki gode wa Allah, sa'a ki ga ta nan, ga ki ga Sabo.
To malam, in dai ka tabbata arzikin nasa zuwa ƙarshen satin nan, ni na amince zan aure shi.
Manya-manyan gidaje da manya-manyan motoci ga su nan. Ai Sabon ina gaya miki, banda sakacin Sabon mai kuɗi ne, gashi nan ƙasa ta bamu labari, mai manya-manyan kuɗaɗe ne.
Igiyar ƙasa.
Wallahi tallahi za a yi gagarumin tashin hankali a cikin wannan gari. Tashin hankalin da ya ƙaura tsakanin mu Fulani da mu Hausawa na noma da kiwo a radu ya yi ƙani a yau.
Igiyar ƙasa.
Kina gudun mutuwa ne? To me yasa kuke nuho wasu da
Tishe ta gudu? Ta gudu ko dai an sace ta? Wallahi ƙarya ne. To yau ne ranar da ya kamata in san sunan mugu da wanda ya haye shi.
Dole sai ya rage tunani idan yana son lafiyarsa.
Wane ne kai?
Wanda ya zo shi ake ma wannan tambaye, ba wanda aka tarda ba.
Igiyar ƙasa.
Magana mai daɗi shine Dije ba ta mugun hannu.
Kar ka ce haka, domin ita ai Dije ɗiya mace ce, 'yar gidan wani ce.
Wa zai aure ni? Ai da namiji ya ce da iyayen shi zai aure ni ko? To gare ya ce da su zai aure 'yar gaban Fatiya. Dan ita za a iya sanin babanta, ni kuma fa.
In ko haka ne, wahalar duniya ba za ta taɓa ƙare ma rayuwarki ba. Domin idan za a tara miki mazajen duniya gabaki ɗaya, ba za ki taɓa iya nuna mahaifinki ba.
Ali ya ce mun kai mugu ne. Idan haka ne, don Allah ka kashe ni in huta.
Ba ma za ki mutu ba.
Dole in mutu idan dai lokaci na yayi.
Ba za ki gane ba, 'yar uwata.
Igiyar ƙasa. Rubuta labari, tsarawa da bada umarni, Basiru Garba, Maiki mai hangen nesa.
Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Mun gode da kallon tashar 2N Media ZTV. Mun gode.
Madubina shi ne ke bayyana sirrin ɓoye. Madubina shi ne ke bayyana sirrin ɓoye.
Cikinsa ake iya gano matsayin shi mafarki, a cikinsa ake iya samun wahayi.
Ko za mu iya magana?
Bani da lokacinka.
Ko za ki bani lokacin da kike free?
Bani da lokaci nan kusa.
To a nesa, idan kin samu lokacin, za ki iya bani?
Ban yanke shawari ba.
Madubi na.
Ko za ki iya bani layin ki mu riƙa magana?
Ina ba da namban wayata ce ga wacce nake alaƙa da su.
San maso wani koshin wahala in ba kai dacewa. Ɗawainiya kai kan soyayya ko ba kai zato ba. Ka shuka alkhairi za ka girba, wata ran ba kai ba. Zo mu zauna ba za mu saba ba. Ayye.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Madubi na, madubi na.
Ya dai ko idona ne?
Ba idon ki ba ne, ni din ne dai.
Yi haƙuri, ba gurinka na zo ba.
Ni kuma ke nake jira.
Babu wata alaƙa tsakanina da kai. Me zai sa ka jira ni ko jiran gawar shanu kake yi?
Alaƙar da kike neman ƙullawa da bashi, ni ma ita ɗin dai nake ta neman ƙullawa da ke.
Babu wata alaƙa da nake son ƙullawa da Bash ta kusa ko ta nesa. Wai me yasa kake min shishigi ne?
Ba zan iya cewa komai ba, amma sau tarin da yawa in na ganki nakan ji sanyi a cikin zuciyata. Saɓanin haka kuma yakan sa ni na ji haushi.
To don Allah ka yi haƙuri ka fita daga rayuwata.
Ba ni na sa kaina a rayuwarki ba, ta yaya kike tunanin ni zan fidda kaina?
Madubi na, madubi na, ah, madubi na.
Amma ka sani mai neman ƙahon kare ya wahala.
San maso wani koshin wahala in ba kai dacewa. Ɗawainiya kai kan soyayya ko ba kai zato ba. Ka shuka alkhairi za ka girba, wata ran ba kai ba. Zo mu zauna ba za mu saba ba. Ayye.
Sunana Elboy, ɗalibi ne a wannan makaranta. Ba na faɗa da kowa bare akan mace. Sakarai ko in ce ragon maza shine yake faɗa akan mace. Idan kana jin ka cika ɗa namiji, ba faɗa za ka yi ba. Ka seta ƙwaƙwalwanka da daɗaɗɗen kalamai. Ka seta harshenka ya zama linzamin zuciyarka. Ka gyara ɗabi'arka, sa'an nan ka gyara shigarka. Wannan su za su zame maka matakalan haye karakan zuciyar kowace 'ya mace.
Shi kuma ya nake ganin shi da wannan? To.
Ke kika buƙaci kina son magana da ni, idan babu abun da zaki faɗa, ina da abubuwan yi da yawa a gabana.
Duk da haka kai namiji ne, kai ya kamata ka fara magana.
Roƙa kika yi na amsa gayyatar ki, idan ba abun da zaki faɗa kawai sai an jima.
Don Allah ka yi haƙuri.
San maso wani koshin wahala in ba kai dacewa.
Ina jin ki dan.
Ina so in bayyana maka sirrin zuciyata ne, amma sai dai ban sanya madubin zuciyarka zai fahimci zancen ba.
A ni madubin zuciyata ƙal take. Duk wani abu da kika gani saɓanin haka, to lalle ki tabbatar ke kika zo da shi.
Ko kaɗan zuciyata ba ta saka mummunan al'amari a kanka. Kawai damarka nake nema in shiga rayuwarka.
Ke ban fahimci me kike nufi ba.
Tun ran da na fara ganinka, na ji hankalina ya kwanta da kai. Nake burin kasancewa da kai. Kuma nake addu'ar Allah ya bani ƙwarin gwiwar sanar da kai.
San maso wani koshin wahala in ba kai dacewa. Ɗawainiya kai kan soyayya ko ba kai zato ba.
Na gode, amma gaskiya ba zan baki dama ki shiga rayuwata ba. Sai an jima.
Madubina shi ne ke bayyana sirrin ɓoye. Madubina shi ne ke bayyana sirrin ɓoye.
Zaliha, me ne yake damun ki? Ɗazu muna darasi a cikin aji sai na ga hankalinki yana wani wuri. Me yake faruwa?
Ban da lafiya.
To, Zaliha, ban da ke wa yake jin daɗi yanzu? Ai mu ma da kika gani kaf kaf muke yi. Zaliha? Zaliha, in dai ina makarantar nan, ki saki jikinki, baki da wata matsala. In ma kina so ki fitar da first class ne, baki da matsala. Kin fahimta? Amma fa in za ki bani goyon baya, wannan ba matsala ba. Ina fata kin fahimce ni. To ki je ki huta. Kin ji ko? Sannan ga wannan takardar, ki sami UG number ki. Duk abun da ya taso a makarantar nan zan tare miki shi.
Malam, kar ka damu, ai ina cikin makarantar, ba sai na sa ma UG number ba.
Duk da haka Zaliha, Malam Bahaushe ya ce in kana da kyau ka ƙara da wanka. Kin gane? In wani abu ma zai iya tasowa a cikin makarantar nan zan iya tare miki shi. Kuma in za ki yi biyayya, duk wata matsala taki zan yi solving ɗin shi. Kin gane? Kuma ko da first class ne, za ki iya fita da shi a makarantar nan. Write your UG number. Yawwa Zaliha. To, wannan shine UG number ki ko? Yanzu ki. Amma ki tabbatar ku mai da hankali wajen karatu. Musamman ma ki. Kin ji ko? Kin ji? Yawwa.
Soya.
Ina da class anjima, kuka.
Kai, kusa wannan malamin ne, ni ba san wannan ɗin shi ne.
Ina son magana da kai ba.
Wow, da kyau, ke ce a nan?
God. Ban gane kina son magana da shi ba. Baki ga muna magana ba ne?
To ai na nemi izini ne.
Oh well, ko da izinin zaki nema sai ki bari ko mun gama magana sai ki nemi izini.
Ah no, kar ki damu. Kawai za mu ba ta ordinary 2 minutes ne. Ba zuma zan yi ba.
Amma Elboy, ka sani, ka san saboda kai na missing lunch, ba na son rabuwa da kai.
Habba, ki basar mana. Ai ni da ke duk abu ɗaya ne. Ba wanda zai raba mu, kamar harshe da haƙori muke fa. Don't worry. Yanzu nan zan dawo.
Whatever.
Kai kuma me ya haɗa ka da Ahlul kitabi?
To ai neman Ahlul kitabi ba laifi ba ne, don ko shari'a ma ta amince da haka. To ya boko?
Lafiya ƙalau, alhamdulillah.
Kin san wani abu?
Me hakan kuma?
Yayin da kika doso sai na ga wani haske ya cika duniyar, tamkar Zara ce ta sauko ƙasa. Kin gani kika ƙara kyau kuwa.
Ya nake da halin kitabin da kake tare da ita?
Wannan shine na farko, shine na ƙarshe. Ba zan sake baki dama mu tsaya ba, bari har ki sami damar da za ki gaya mata.
Ai, idan na duba madubi na nike nake kalla. Idan na tunna abun da na yi miki ni sai na hau kwalla. Soyayya da daɗi, soyayya da ɗaci. Duk wanda ke yin alkhairi shine zai ga daidai. Saɓanin hakan kuma a rayuwar tasa sai dai ya sabanta kallon da abubuwa masu daidai. Laifin madubi na ne, ba zan zargi kowa ba. Laifin madubi na, madubi na, ah, madubi na, madubi a cikinsa ake iya gano matsayin shi mafarki. A cikinsa ake iya samun wahayi in aso ne, in amana ce ke karo matsayicin amana. Shi yake sa har ai canjin ra'ayi makanta.
Babu alama hatsari tattare da wannan mota, ba hatsari aka yi.
Yasa sai dai duba ga yadda harshen sai fita, akwai alamar shage shi aka yi har ya rasa rayuwarsa. Gaskiya ina ga haka ne.
Ko alamun ba hatsari yayi ba, kashe shi aka yi.
Madubi na,
Kuma akwai alamun fa motar ma ba shi ya tuƙo ta da kansa ba. Tuƙo shi aka yi, aka kashe shi, sannan aka tafi aka bar shagon.
Wanda ya yi kisan nan ya yi ƙoƙari ya kauda hankali akan bincike. Yanzu abin da za a yi, ka ɗauka mana hoton gawa.
Da alamun ga wani hoto ma a ciki.
Madubina shi ne ke bayyana sirrin ɓoye. Madubina shi ne ke bayyana sirrin ɓoye. Madubi a cikinsa ake iya gano matsayin shi mafarki. A cikinsa ake iya samun wahayi in aso ne, in amana ce ke karo matsayicin amana. Shi yake sa har ai canjin ra'ayi makanta. Inda aso ne sai an yi mara uzuri kan a furta. A san abin da ake so sai mu yi nazari so makaho ne. Wata ran sai ya saka a ramin haɗari.
Igiyar ƙasa.
Wallahi tallahi za a yi gagarumin tashin hankali a cikin wannan gari. Tashin hankalin da ya ƙaura tsakanin mu Fulani da mu Hausawa na noma da kiwo a radu ya yi ƙani a yau.
Igiyar ƙasa.
Kina gudun mutuwa ne? To me yasa kuke nuhon wasu da ita?
Dije ta gudu? Ta gudu ko dai an sace ta? Wallahi ƙarya ne. To yau ne ranar da ya kamata in san sunan mugu da wanda ya haye shi.
Dole sai ya rage tunani idan yana son lafiyarsa.
Wane ne kai?
Wanda ya zo shi ake ma wannan tambaye, ba wanda aka tarda ba.
Igiyar ƙasa.
Magana mai daɗi shine Dije ba ta mugun hannu.
Kar ka ce haka, domin ita ai Dije ɗiya mace ce, 'yar gidan wani ce.
Wa zai aure ni? Ai da namiji ya ce da iyayen shi zai aure ni ko? To gare ya ce da su zai aure 'yar gaban Fatiya. Dan ita za a iya sanin babanta, ni kuma fa.
In ko haka ne, wahalar duniya ba za ta taɓa ƙare ma rayuwarki ba. Domin idan za a tara miki mazajen duniya gabaki ɗaya, ba za ki taɓa iya nuna mahaifinki ba.
Ali ya ce mun kai mugu ne. Idan haka ne, don Allah ka kashe ni in huta.
Ba ma za ki mutu ba.
Dole in mutu idan dai lokaci na yayi.
Ba za ki gane ba, 'yar uwata.
Igiyar ƙasa. Rubuta labari, tsarawa da ba da umarni, Basiru Garba, maiki mai hangen nesa.
Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Mun gode da kallon tashar 2N Media ZTV. Mun gode.